Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na kawo muku hanyar da za ku yi editing ɗin Facebook ɗinku yayi kyau ku maida shi irin na anonymous ɗin da za ku gani. So tari za ku ga wasu anonymous ɗin sun yi editing ɗin hotonsu, sun sa alamar fuskar anonymous da wasu abubuwa dai wanda abin birgewa dai, amma kai kana gani amma baka san yadda za ka yi ba. Misali kamar wannan guys ɗin. Ga shi nan sai ba like. So idan mun buɗe profile ɗinsa, ba zai yiwu kyamara ta ɗau ko ai screenshot ɗin profile ɗinsa ba, shiyasa za ku ga black screen ku, amma ni ina gani normal, amma kyamara ba zai yiwu ta ɗau cikin Facebook ɗin nashi ba. Shi yasa na nuna muku alama ta waje, da za ku gani za ku ga abin mamaki yadda yayi editing ɗin abin sai yayi kyau. To amma ku kasance da mu tun daga farko har ƙarshe, mu ma za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku yi wa Facebook ɗinku irin waɗannan abubuwan. Mun gode sosai da tsaya da kuke kallon bidiyoyinmu. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun saki bidiyo zai dinga zuwa gurinka. Mun gode sosai. So yanzu amma ku sani ba zai yiwu ku yi wannan editing ɗin ba, dole sai kuna da akwatin Facebook, normal Facebook. Ba zai yiwu ku yi editing ɗin a cikin like Facebook, akwatin lite ba. Ok, to shikenan, yanzu za mu shiga cikin Chrome browser mu domin na nuna muku website da ake zuwa a samo irin abubuwan da za a yi editing ɗin da su. A nan za ka zo ka rubuta Facebook, aha, afwan, bip, face, Facebook bio, sai ka danna enter. Zai kawo maka website da ake samun abubuwan da ake yin editing ɗin da su. Ga su sunan da yawa, in ka ja kowanne ka shiga lafiya lau ne, zai baka damar da aka yi selecting ɗin abin da ka ga ya burge ka kana so ka saka kan Facebook ɗinka. Misali kamar haka. Afuwan, bari ya buɗe. So da fatan kuna gani dai normal. Kun gaggansu haka ko? Madalla. Bari mu fito mu canza wani website ɗin, bari mu shiga wannan. To kun ga dai yanayin yadda tsarin abin yake. Ok, to shikenan, nan gashi nan wannan ya gwada mana. To mu a nan za mu ɗauka saboda ba mu buƙatar bidiyon ya cika tsashi da yawa. So bari mu ɗau wannan. Alasa zai hau gaba ɗayansa saboda wani in yayi yawa ba zai yiwu ba. Sai mu zo mu shiga cikin profile ɗin Facebook ɗinmu. Idan muka shigo haka sai mu zo mu danna kan editing profile ɗin nan. Sai mu zo mu shigo nan wajen. Sai mu danna enter. Zai zuba mana su. Sai mu danna save. Wow, masha Allah. So kun gani yadda yayi abin, sai dai ɗan abu ƙalilan da sun yi yawa, bari mu ɗan je mu ɗan cire wasu abubuwa. Sun yi yawa bai bar abin duka sun fito ba, ya ɗan rage mana wasu abubuwa. So sai mu ƙara komawa ciki editing ɗin. Sai mu zo mu ɗan rage daga iya nan wannan abu. Sannan sai mu ɗan tura shi gaba shi kuma wannan nan. Ko kuma kawai ma mu cire shi gaba ɗaya, lafiya lau ne. Sai mu danna enter, sai mu dawo mu gani. A mu danna save kai. Masha Allah, kun gani gashi yayi. Sannan za ka iya shiga wajen rubutun nan da ka ga an sa love, ka sa abin da kake so a ciki. Misali kamar nan za ka iya shiga, in ka danna shi za ka iya goge abin da kake so sai ka sa abin da kake so.
Za ka iya goge abin da ka gani sai ka sa abin da kake so. To amma mu bari mu sa Hausa. Ok, shi kenan, bari muyi saving ɗinta. Masha Allah, to ta fito. Lafiya lau kenan. So yanzu saura mu koma cikin Chrome ɗinmu domin mu lalubo wasu abubuwan suma. Muna roƙon ku da ku daure ku dinga danna mana alamar like domin shi ne yake ƙara ƙarfafa mana gwiwar da cewar mutane suna kallon bidiyoyinmu. Mun gode. Yanzu sai mu zo mu searching Facebook. Afuwan. Facebook. Facebook cover photo. Wow, masha Allah. To ga cover photo nan na Facebook. Duk website ɗin da kuka riga kuka zo kuka shiga, lafiya lau ne nan. Ga su nan zai gwada muku su da yawa kamar haka. Iyaka illa kawai ka kai downloading ɗinsa. In kai downloading ɗinsa shi kenan zai sauka kan wayarka. Sai ka zo dai duk inda kake so dai ga su nan cover photo ne nan duka. Ka zo kai downloading ɗin wanda ranka ya kwanta maka da shi kake so ka ɗora, sai ka koma can ka je ka saka. So mu mun riga mun sauke wayanda za mu yi aiki da su. Don haka fita zamuyi, mun zo mun nuna muku searching ɗin ne yanda za ku yi searching ku samu cover photo ɗin. So shi kenan sai mu fita sai mu koma cikin Facebook ɗinmu. Sai mu zo mu danna alamar kan hoton da ke kan profile ɗinmu domin mu zaɓi hoton da za mu ɗora a kai. Bari mu ga wannan na anonymous ɗin nan. Kai, bari mu ɗora wannan tukun. Mun ga bai matching ba sai mu dawo domin mu canja. Sannan sai mu shigo nan shi ma sai mu zo mu ɗau wannan sai mu ɗora. Madalla Allah. Sai mu fito. Wow! To kun ga yanda abun ya kasance? So za mu iya zuwa mu zo mu canja wannan ɗin da kuke gani. Misali kamar mu zo mu canja wanne za mu canza daga ciki, bari mu canza wannan na tsakiyar. Sai mu selecting ɗin mai alamar tambarin anonymous ɗin nan. Wannan bari mu gwada wannan mu gani. Wow! To kun gani dai. To haka dai za ka zo ka tsatstsara abubuwan ka yanda ka ga kana da buƙatar su kasance. Shi ma nan ɗin in ka ga bai maka ba shi ma za ka iya komawa cikin daman ka riga ka yi installing ɗinsu da yawa a kan wayarka sai ka zaɓi wanda ka ga ya burge ka. So lafiya lau ne, mu za mu bar shi haka. Sannan za mu dakata a nan kan bidiyon ya cika tsashi da yawa. So duk nan wajen akwai abubuwan da za ku gani a cikin Facebook ɗin wa'yansu suna sassawa. To kuma duka za ku iya saitawa in kuka nutsu kuka tsaya kuka duba abin da kyau. To lafiya lau ne, masha Allah. Shikenan duka duka dai anan za mu dakata da bidiyon. Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka daure ka danna mana alamar like, ka danna mana alamar ƙararrawa yanda da zarar mun saki bidiyo za a dinga sanar da kai. Mun gode.